Wata mata da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu da jikkata ƙanwarta 'yar shekaru 10 a jihar Kano ta shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin bayani akan laifin da ake zargin wannan matan da aikatawa.
Ranar Asabar 3 ga watan 10 2020 da misalin ƙarfe 11:30 na safe, mun samu rahoto daga unguwar Diso, ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano, akan cewa wata mata mai suna Hauwa'u Habibu, yar kimanin shekaru 26, ta kashe 'ya'yanta guda biyu, wato Irfan Ibrahim ɗan kimanin shekaru 6 da kuma Zuhura Ibrahim yar shekara 3, sannan ta raunata wata guda ɗaya mai suna Aisha Sadiq yar kimanin shekaru 10, sannan kuma ta gudu. Mun garzaya da gaggawa mun ɗauke su mun kai su babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa 'ya'yan nata guda biyu sun rasu. Ita kuma Aisha aka mai da ita babban asibitin Malam Aminu da ke nan cikin gari, inda yanzu haka an sallame ta, ta samu sauƙi. Bayan kama wannan mai laifi, ta amsa laifinta, inda ta tabbatar mana da cewa ta kulle gidan ne tare da waɗannan yara guda uku a ciki, ta yi amfani da adda da kuma taɓarya, wato ta aluminium, tare da yi musu raunuka daban-daban a jikinsu, waɗanda raunukan ne suka yi sanadiyar mutuwar 'ya'yanta guda biyu, sannan kuma da raunata ita wannan guda ɗaya.
Matar dai ta nuna bata ma san me ya faru ba, face wasu ne da suka shiga gidanta da niyyar hallaka ta a yayin da take amsa tambayoyi a ofishin 'yan sandan.
Yara na ne na ga sun biyo ni za mu faɗa.
Da waye da waye yaran?
Da Zuhura da Yusuf.
Da me suka biyo ki?
Kamar wuƙa ce ko menene?
‘Ya'yan naki da kika ce sun yi fada da ke, me suka yi miki, kai kuma me kika yi musu?
Wallahi ba abin da suka yi.
To ke me kika yi musu?
Wallahi ban sani ba.
To kika ce sun biyo ki da wuƙa.
Wallahi haka na.
Bayan Yusuf da Fatima, waye a gidan a lokacin da abin ya faru?
Ba kuma dama ƙannansa sun zo su uku sun taya ni kwana, ƙannan baban Irfan.
A aka ce akwai wata guda ɗaya.
Wace ce?
A gidan ko Aisha ne?
Oho, umma da ita.
Ita kuma me ta yi?
Ba abin da ta yi, ni dai na bar su a gidan wallahi.
Aisha, wacce ta yi nisan kwana daga cikin yaran, ita ma ta yi ƙarin haske.
Sai na ga da na tashi sai na ga ta shaƙe Beauty. Sai Irfan ya ce mene? Sai Irfan ya kama kuka, sai ta ce ba za ka gaya min waye ya turo ku ba, ba ka gaya min waye ya turo ka ba sai na kashe matarka. Sai Irfan yana ta kuka, sai na ce an tawa Irfan fa ƴaƴanki ne. Sai ta zage ni, sai ta ce ina ruwanki, ba za ku fito min da inda ba za ku faɗa min ko ku su wane ne ba. Sai na ce mata an tawa ki haƙuri.
Malam Ibrahim Haruna miji ne ga matar, ya yi nuni da cewa matar ba a hayacinta take ba kafin ta aikata wannan ta'asar.
Na kwankwasa na ji shiru, so haka da na samu kulli na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na tarar da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba sai sara a jikinta. Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min, ta ce an ta Hawwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai na ce tana iya, ta ce ta rufe gidan ta fita. So haka sai na koma gidanmu da sauri, na je na gaya wa mutanen gidanmu, aka taho gaba ɗaya, aka zo aka ɗauki yaran, ita kuma wannan aka da ne kai ta asibiti, su ma aka ɗauke su aka tafi da su asibiti. Na sai na tafi gidan da mahaifiyarta take, sai na tada ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake ga mahaifiyar abin da ya faru, mahaifiyarta su ma kuka, ita ko tana ta tambaya ta menene
To yanzu a ganin ka wannan aika-aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka?
Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, dan in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe 'ya'yan da ta haifa da cikinta ba.
Yanzu dai kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano gaskiyar al'amarin. Abubakar Halidu, Voice of Arewa, VOA.